Hausa One TV ingantacciyar tasha ce da take kawo muku sababbin shirye-shirye a kowane lokaci. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirinmu. Mun gode.
Hello, beautiful people. Good morning to you all. This is your guy Ma'azam Khalil IB Babalola. Hope kowanne yana cikin koshin lafiya. Before I proceed with my video, I would like to say this. I am not perfect. I'm not a perfect person. Ina sabon Allah ta hanyoyi daban-daban. Kallon wurina, tunanina, tafiyana, ayyukana da wasu abubuwa daban-daban, akwai inda nake saba ma Allah, amma kullum abin da nake tashi da shi kowane safe shine ina roƙon Allah da ya gafarta mun, ya shirye ni kuma ya shirya tunanina. Okay, the reason why I come with this is because mutane da yawa suna manta da wannan abun, su bar rayuwan da ya kamata suna living, su ci gaba da sa mutane ido. Social media ya zama wurin da kowa yana so ya zo ya ga ran da an ce ga wanda ya abun kunya nan, ya zage shi, ya kalla, ya yi zagi, ya tura mu wasu ma, ya exposing dan abun. Wanda kuma rayuwa bai ce haka ba. Kun gani, mu bar ganin da cewa muna abun ma har mu manta da cewa wannan abin da muka yi sabo ne. Kamar alal misali, ka zo comment section ina, ka zo ka zage ni, ka ce wannan dan iskan, dan daudin, dan kaza, dan kaza, dan kaza, kamar kasafi iri iri, kamar sharri, saboda mutane su ji daɗin labarin da kake so ka bayar, ko kuma saboda mutane su ga eh, ka zage ni dan ya min zafi, dan ya kona min rai. Ni zagin mutane baya kona min rai, saboda yana kona min rai da na daina yin video kwata-kwata, da na ma blocking page ina ga baki ɗaya. Amma abin da nake so gane shine wannan zunubi ake rubuta maka, ba lada ba. Ka zage ni, baka san ni ba, baka taba gani na, baka san menene tunani na ba. Na yafe ka, ban yafe ka ba, baka damu, baka tunanin da cewa ranar gobe kiyama Allah zai tsayar da ni da kai ya mana hisabi a tsakanin wannan hisabin. Wala Allah kai kana ganin da cewa za ku kwashe lafiya saboda kana ganin kai mai addini ne. Addini nan fa ba wai ka dinga salloli biyar a rana shine kawai kana da addini ba. Ba wai ki dinga zuwa church, both sides zan yi magana, ba ki dinga zuwa church kowane rana, ki ɗauki Bible ki je shine addini ba. Wallahi tallahi, tsoron Allah ma yana ɗaya daga ciki. In dai zaka dinga salloli so biyar a rana kuma ka zo kana aikata ba daidai ba a bayan fage, zunubi ake rubuta maka, kuma baka san ran da Allah zai ɗauki ranka ba. Ka gane ku? So one thing I would like you guys to understand is that masu zuwa suna wa'azi, suna cewa ai wani yayi kaza, wani yayi kaza, wani yayi kaza, wani yayi kaza, suna pointing accusing finger akan shi, they are not 100% okay. Na san da yawa wanda suke zuwa za su ɗauki hotunan matan nan na batsa su zo su kalla, su kalla irin su je ma su kalla BF suna masturbating, su kalla videos na batsa suna masturbating, amma da sun gama masturbating ɗin su zo kan social media, zo su zage wata su ce mata karuwa, zo su zage wata su ce mata yar iska. Saboda me? Suna ganin kamar wannan masturbating da suke ba sin ba ne. Is a sin, is wrong, ba shi da kyau. Mu ajiye ma maganar masturbating a gefe, mu zo kan maganar wasu tafiyoyi da muke yi na rayuwarmu da za mu zauna yanzu. Alal misali, in zauna kawai sai in kago sharri akan mutum, sai in ce ai wacce nan wanda kuke ganin ta ɗin nan, wace kaza, ai karuwa ce, ai wani ya taba amfani da ita, ai wani ya taba amfani da ita, saboda kawai mutane su kalle ta da bakin fuska, ka shafa mata bakin fenti kawai saboda mutane su kalle ta mutuniyar banza ce. Shi ma zunubi ake rubuta maka. Idan baka je ka samu mutumin nan ka roke shi gafara ba, kuma kun san abin da zai biyo baya. Dole sai Allah ya tsar da kai ranar gobe kiyama ya tambaye ka abin da ka faɗa akan mutumin nan. Abubuwa daban-daban da muke da zunubi ne, gulman nan da muke, munafincin nan da muke, dukan zunubi ne. Amma sai mu share namu, mu zo muna Allah Allah, mu ji wasu sun yi, mu zo muna kallon su, muna Allah ya tsine, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Abin da nake so da mutane, idan kaga an yi magana akan mutum, an ce mutum yana aikata ba daidai ba, ƙari tsakaninka da mutum, Ubangiji Allah ya shirya, ka wuce kai shiru. In ba za ka iya ma faɗan haka ba, dan Allah wuce kai ka kalla, ka wuce kai shiru. Dan ko maganan banza kai akan mutumin nan, wallahi tallahi sai Allah ya sayar da kai akan shi. Ka zo kai kuma mai pointing fingers, kana wai kai kana ikirarin kana wa'azi. Ni na faɗa kuma zan ƙara faɗa, ni ba na munafunci, I'm very blunt. Ba na ɗaukan munafunci kuma ban ɗauki munafiki akan mutumin da zan so shi ba. Ka zo kana wa'azi wai da sunan kana wa'azi, amma kuma wa'azin ka dan riya kake yi. Yanzu na ga har an buɗe YouTube channel. Saboda me? Saboda ana neman kuɗi. Yanzu kowane hanya za a bi, ana neman hanya da za a nema kuɗi. To ni ba neman kuɗi ya kawo social media ba. Zan faɗa ne, ya burge ko kar ya burge ka, ni ban damu. Dan da kuɗi nake nema a social media, da na yi dumu dumu na sa kaina a cikin damuwa. Amma kun ga yanzu I barely even have time for social media. Ka nema kuɗinka in peace, ba sai ka dinga pointing wannan fingers ba. Ka yi wa'azinka, ka yi wa'azi, ka gaya mutane gaskiya. This life that you're seeing, akwai wa'azukan da bawan Allah ne yake da, wallahi tallahi ni I watch them silently and it might be useful to me, it might not be. Amma when pointing fingers on people is uncalled for. Kana so mutanen da kake ta tunanin kana ba su shawari, kana musu wa'azi, kaga menene ya canja a rayuwarsu? Kaga, are they willing to change? Is that the way to call the attention of someone? Akwai abubuwa da yawa da na daina yi a Instagram.
Ba wai dan maganganun mutane ba ko dan na jin tsoron kowa ba, saboda ni ido na haka, kun gani, kakar haka yake, ba dan na jin tsoron wani ba. Amma abin da yasa na daina wayannan videos din is because abubuwan da nake yi shine mutane sun dinga calling attention ina, "Wani, ka bar kaza, bai dace ba. Wani, ka bar kaza, bai dace ba." Sai ga, ah, ai mutanen they respect me a lot. Duk wanda ga ya ga ma gaskiya masoyinka ne, but you do not come to tell me the truth a bayan fage, sai dai ka zo social media ka zo kana ranting like a headless chicken, sai kai tunanin da cewa you want that person to change. Ku ne kuke kara tambatsa, kuke kara yaɗar da masifa a doron kasa. Duk mutane, duk wanda ya zo ya zage mutumin da ka ce wai a kira, ka kira sunan shi, ya zage shi ko ya tsine mishi, zunubi aka rubuta maka daga kai har waɗanda suke zuwa zo su zage mutanen. So work on yourself first. Kowa ya aiki akan shi. I am not perfect, you're not perfect. Don't come and tell me trash.